أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان اللعين الرجيم، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا ورسولنا وحبيبنا محمد. وإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدى هدى محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور مهدساتها، فإن كل مهدسة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار، أعاذنا الله وأجارنا من النار. أحييكم بتحية الإسلامية، تحية من عند الله مباركة طيبة المنزلة، وهي السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Dukan yabo da godiya sun tabbata ga Allah subhanahu wa ta'ala, mai kowa mai komai, wanda cikin ikonsa da yaddansa ya haɗa fuskokinmu a wannan lokaci mai albarka, ba don komai ba sai don tunasar da juna akan abin da ya shafi addininmu na musulunci. Da farko ina ba wa haƙuri wa 'yan uwa ɗalibai waɗanda muke karatu da su, karatuka da muke yi wato na ɗaliban ilimi na lugha da na aƙida wato da na kuma sira. Kusan akwai wanda suna ta mun magana yaushe za mu dawo, yaushe za mu dawo, wanda kusan dai gaskiya na yi ta ƙoƙari a ce mun dawo karatun. To amma Allah bai yi ba saboda da abubuwan da suka ringa bijiro min, suka ringa yanko min. Amma dai insha Allahu za mu iya ƙoƙarinmu, insha Allahu a dawo a ci gaba. Za mu ɗan tattauna, tsokaci za mu yi akan wata hayaniya da kwaɓa da 'yan bid'a wato suke yaɗawa ko suke faɗa. Za a ga title ɗin zaman shine, shin da gaske an dawo manzon Allah sallallahu alaihi wasallama da rana bayan faɗuwanta, ko kuma hayaniya ne irin ta 'yan bid'a? Wannan shine unwanin tattaunawar mu. Shin da gaske an dawo manzon Allah sallallahu alaihi wasallama da rana, ko kuma hayaniya ce irin ta wato 'yan bid'a? Insha Allah wannan shine kanun labaran tattaunawar mu. Kamar inda ko da yaushe muka sani, wato su 'yan bid'a addinin su ya gina akan ƙarairayi ne. Idan babu ƙarya to babu bid'a. In dai har za a ce wato an daina ƙarya, to lallai bid'a kuma ta ƙare. Yanzu idan mutum ya ɗauki wato addini na irin Tijjaniya, za mu ga wato addini ne wanda ya gina akan ƙarya. Kan cewa Tijjani ya haɗu da Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallama ya ƙazatan, wato a farke sun haɗu da annabin Allah ya ƙazatan, wato ya ɗauki wannan ɗarika ya bashi. To shi yasa za ka ga farkon tushen addinin ya gina akan ƙarya ne. To shi yasa za ga duk wani zagaye da zagaye da za su yi wa za ga akan ƙarairayi suke tafiya. Idan ba haka ba, ai Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama wato ya wuce wai in zaka karrama shi ko zaka kambama shi ko zaka faɗi matsayinsa, ya wuce sai ka yi ƙarya. Mu addinin mu ba addinin Kiristanci ba ne, ba addinin Yahudanci ba ne. Yahudu da Nasara da makamantansu wato su ne kasance suna wato ƙare-ƙare cikin addininsu, shine addininsu ya gina akan ƙarerai. Shi yasa idan mutum ka ɗauki wannan littafin da ke hannunsu, ka ɗauki Bible, wato Ahadul Qadim da Ahadul Jadid, New Testament da Old Testament, suka ce akwai ƙarairayi a cikin kusan 50,000. To, ‘yan bidiya su ma so suke su mayar mana da addinin mu irin haka. Sabida da zalunci da tsiya, za su ƙagi abu, za su ƙirƙiro abu akan annabin Allah. Idan muka musa sai su ce mana ai mu makiya annabi. Yanzu an zo an ce an dawo wa annabin Allah da rana. Afwan. An ce an dawo da annabin Allah, wato an dawo masa da rana bayan ta faɗi. Idan mun zo mun ce ƙarya ne, bai tabbata hadisi ingantacce ba, sai a ce mu makiya Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama. To halin da muke ciki kenan tsakaninmu da su. Za su yi ƙarya, za su ƙagi hakikin ƙarya akan falalan annabi. Idan mun musa su ce ai ƙarya muke, mu makiya Annabi Muhammadu ne sallallahu alaihi wasallama. Wanda dama irin wannan ƙarerayin kuma ba wai a iyakan annabin ya tsaya ba. Akan yi ƙaryan ne akan annabin dan kuma a samu daman wato shigo da su waliyan ƙarya, su ma a yi ƙarerayi a kansu akan cewa suna da karama, suna da kaza, suna da kaza. Da aka yi ta addinin bid'a ba a yi sai an yi ƙarya. Akwai darasi da na taɓa yi kwanakin baya, na ce in dai babu ƙarya to babu bid'a. Da haka su sun gini ne akan ƙarerayi. Allah ya rufa mana asiri. Da haka tattauna da za mu yi a wannan lokacin, shin da gaske an dawo annabin Allah da rana? Shin a tarihi an taɓa samun ma wanda aka dawo masa Wato da rana. Akan wa'annan abubuwa gaba guda biyun wato za mu tattauna. Za ga 'yan bidiya suna fitowa suna kumfan baki. An samu wani dama shi wannan ya saba kare da yi, wato sayyadi gatanan gatanan ku, shehu gatanan gatanan ku, dama shi ya saba kare da yi. Ya fito ya kawo hadisin ƙarya cewa Sayyidina Ali annabin Allah ya aike shi, bayan ya dawo annabin Allah yana kwance, ya kwanta akan cinyansa har aka yi sallar la'asar bai farka ba. Wai da annabin Allah ya farka ya nemi a dawo masa da rana. To wannan maganar la Muhalla lahu min al-i'rab, magana ce ta ƙarya, ba ta da asali, ba ta tabbata ba. Wasu ne suka ci girkin su suka koshi suka abin nan. A immatul hadith mafiya yawan suka ce wannan labarin ƙarya ne, labari ne na wato kanzon kurege, bai tabbata ba. Kuma a irin waɗannan gura-gurbin hadisan Inyasi, a irin gura-gurbin hadisan suke ɗibo hayaniyansu. Idan ka je can diwanin sa Taysirul Usul yana cewa wa ruddat lahu shamsun, ya ce bu'aida gurubiha, wa ruddat lahu shamsun bu'aida gurubiha. Yace annabin Allah wai an dawo masa da rana bu'aida gurubiha, wato ɗan bayan faɗuwanta, wato bayan ta faɗi an dawo masa da shi. Yana cikin diwanin shehu. Wanda wannan jahilci da irin na shehu da rashin sanin ilimin hadisi da rashin tantancewa. Ba kowane hadisi ba ne an ce annabin Allah ya ce ake kafa hujja da shi. A'a, sai an tantance, sai an bi me jihabiza suka faɗa akan shi, sai an faɗi me manya-manyan malamai suka faɗa, su waye masu rawaito wannan hadisi. Da haka wannan hadisin maudu'i ne da ake cewa an dawo annabin Allah da rana. To tambaya na biyu, shin an taɓa samun wani a duniya wanda aka dawo masa da rana? Nan ma ba a taɓa samun a duniya, a tarihin duniya ba a taɓa samun wani wanda aka dawo masa da rana bayan ta faɗo ba, a same shi ba. Shi yasa akwai kissa da wasu ke kawo can suratul Sad, wato da annabi Suleiman, wadhkur, wato gunda Allah subhanahu wataala ya kawo kissa annabi wato Suleiman, wanda ke cewa rudduha alai id urida bil ashi safinati al jiyad فقال إني أحببت حب الخير عن ذكر ربي حتى توارت بالحجاب rudduha alai fadafiqa mashan bisuqi wal anaq. Akwai kissa da ake kawo na annabi Suleiman a lokacin wai ya tsaya yana kallon dawakai waɗanda suke tsaye akan wato kafofi guda uku. Akwai kisan da ake kawo cewa da ya tsaya yana kallon su sai ya zamanto har lokacin sallah ta ƙure, lokacin la'asar, wa a lokacin ya roki Allah ya dawo masa da rana ya yi ta. Wannan kisan bata tabbata ba ita ma. Da haka a tarihin duniya babu wani wanda aka taɓa rana ta faɗi aka dawo masa da shi, babu. To amma shin an taɓa samun wani wanda aka tsare masa rana? Eh, lallai wannan an samu. An samu wanda aka tsare masa rana aka hana ta faɗo. Mu fahimta, ba wai ta faɗi aka dawo masa da ita ba, la, ba faɗuwa ta aka dawo masa da shi ba, a ta kuta za ta faɗin ne ya roki Allah aka tsare mata shi. Shi wannan an samu, kamar yadda zo a cikin hadisin Bukhari da Muslim, sahifa ta Hammam bin Munabbih, hadisin Abi Hurairah, Allah ya kara masa yadda. Manzo Allah yake cewa wani annabi ya yi yaƙi cikin annabawan Allah. Wasu ruwayoyin suka nuna wannan annabin shine Yusha'u bin Nun. Wa Yusha'u bin Nun? Shine dai wannan yaron annabi Musa wanda Allah subhanahu wataala ya ba mu labarin sa a can suratul Kahfi. Wa idh qala Musa li fatahu la abrahu hatta ablugha majma' al-bahrain aw amdiya huquba. Shi wannan yaron Yusha'u bin Nun, suka ce wannan shine Yusha'u bin Nun wanda daga baya Allah ya turo shi a matsayin annabi cikin annabawan wato bani Isra'ila, yana cikin annabawa daga cikin annabawan wato bani Isra'ila. To shi wannan Yusha'u bin Nun din shine ya je wato zai yaƙi wani gari. Yana isa wannan gari, sai isa wannan garin dab da la'asar, dab da la'asar, wato rana tana ƙoƙarin za ta faɗi. A wannan lokacin sai annabin nan yake cewa Shamsu: "Innaki ma'amuratun wa ana ma'amura wa ana ma'amurun." Yace ke rana, wato an umarce, a bar umarta ce, an umarce ki kamar inda ni ma Allah ya umarce ni in shiga wannan gari domin in yaƙi mutanen garin nan, in dawo da su hanya wanda ta kasance miƙaƙiya. Sai ya ɗaga hannu ya ce: "Ya Allah, ka riƙe min wannan rana." Allah sai ya riƙe masa wannan rana. Wannan ya zo a cikin Bukhari da Muslim, babu kora a kan shi. Allah ya riƙe masa wannan ranar har ya shiga garin ya yaƙe su, aka ci nasara a cikin yaƙi. Bayan an ci nasara a cikin yaƙin kuma, wanda su a wancan lokacin a can da idan an je gurin yaƙi akan tattara wato ganima ne, sai wuta ta zo ta cinye, wanda wannan na cikin khasiyya ta wannan al'umma. Manzo Allah yake cewa an bani ababe guda bakwai, kamar yadda zuwa hadisin Jabir bin Abdullah a cikin Bukhari da Muslim da hadisi Abi Hurairah, hadisi Abdullah bin Umar.
Annabi Allah ce an bani ababe guda bakwai, a wata riwaya guda biyar, wanda ba wani annabi ba. Daga ci uhillat liyal ghana'imu, an halatta min ganima. Annabawan can da baya idan sun yaƙi, sai dai su tara abubuwan da aka abin nan, sun tara sai wuta ta zo ta cinye. To Yushau bin Nun bayan ya shiga wannan garin an yi yaƙi ya ci nasara, wato sai ya ce a tara ganima. Bayan an tara wannan ganima a guri guda, akan wuta za ta zo ta cinye, amma sai wuta ba ta zo ta cinye ba. Sai ya ce a cikin ku akwai wanda suka yi gululi, akwai wanda suka saci dukiyan wannan ganima ɗin. Kowane mutum, kowace kabila ta wakilto mutum ɗaya ya zo ya yi min mubaya, ya ɗora hannun shi akan hannuna. Kowace kabila ta zo sai hannun wani ya makale akan hannun wannan annabi. Sai ya ce a cikin kabilanka ne aka samu wanda suka saci kayan nan. Ya ce ku zo ‘yan kabilan ku su mun mubaya a gabaki ɗaya. Suka zo gabaki ɗaya, hannun mutum biyu suka makale, ce ku ne ku ɗauki wannan abin nan ɗin. Bayan nan annabi ya ce maza su zo da abin da suka sata. Suka zo da kwatankwacin kan saniya na zinari. To wannan annabi Yushau bin Nun shi an samu a tarihi an wato riƙe masa rana. Mu ji da kyau, an riƙe masa rana, ba wai an dawo masa da rana bayan faduwanta ba. Amma a tarihin duniya ba a taɓa samun wani wanda aka dawo masa da rana ba. Kuma wannan Musa wannan bakin annabin Allah ba ne. Mu annabinmu ya wuce sai ka yi ƙarya ka faɗi falalansa, ya wuce. Duk wata falala annabi ya wuce wannan, tana Qur'ani tana hadisi. Manzo Allah ce ana sayyidun nasi yawmal qiyama. Annabi Allah ce ni ne shugaban mutane ranar tashin kiyama. Akwai falalan da tafi wannan? Manzo Allah shine za a bashi maqamul mahmud. Shine za a bashi ceto a hannunsa. Akwai falalan da tafi wannan? Za mu je gurin annabi Adam, kamar inda zo a cikin hadisin Abi Hurairah a cikin Bukhari da Muslim, hadisin Abdullahi bin Umar, hadisin Anas dan Malik. Mu je gurin Abu Hurairah, mu je gurin annabi Adam, ce ya Adam, innaka abul bashar, khalaqaka Allahu biyadi wa nafakha fika min ruhi wa amara al mala'ikata fasajadu laka, ishfa' lana ila rabbik. Mu ce ya annabi Adam, kai ne baban mutane, Allah ya halicce ka da hannunsa, ya umarci mala'iku su maka sujjada, ka roƙa mana Allah a yi hisabi. Yake cewa inni, ya ce nafsi nafsi nafsi, ta kaina ta kaina nake, ta kaina nake yi, na saba wa Allah, na yanki yar bishiyan da aka hana ni, ku yi gaba, ba zan iya ba, idhabu ila ghairi, idhabu ila nuhi. Annabin Allah annabi Nuh. To amma a ranar da yake su jakuna ne, wai sun yadda wai Tijjani zai zo da babbar riga ya tattara su. Wani sokon mahaukacin jahili yake cewa wai a ranar su Ibrahimu Barhama su za su tashi, wa annabi Muhammadu lokacin yana gefe ne. To ka mana wannan a hadisi inda aka ce su Ibrahimu Barhama su za su tashi. Annabi Adam fa ya ce nafsi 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 nafsi, ta kaina nake. Amma yau da Bilal an ɗauki muridai shawaragai, an ɗauke su mahaukata. Wani tsoho ya zo da bakinsa duk goro, ya zo ya ce ai kaza da kaza da kaza, za a zo a tattare ku abin nan, kuma a yi kabbara a ihu. Annabi Adam ce idhabu ila nuhi. Mu tafi gurin annabi Nuhu, mu ce ya Nuhu, innaka anta awwalur rusul ila ahli al-ard wa qad sammaka Allahu 'abdan shakuran, ishfa' lana ila rabbik. Za mu ce ya kai Nuhu, kai ne farkon manzo a ban ƙasa, kai ka fara faɗa da shirka a ban ƙasa, kai ka fara ruguje bautan wani koma bayan Allah a ban ƙasa. Wato Allah ya kira ka da abdan shakuran, zurriyata man hamalna ma'a Nuh innahu kana abdan shakura. Allah ya kira ka da bawa mai yawan godiya, nemi mana ceto. Annabi Nuhu ya ce nafsi nafsi nafsi, ta kaina nake. Amma su da yake an ɗauke su mahaukata, wai a ranar Tijjani zai da annabi Nuhu ba shine limamin masu kira akan tauhidi, shi ya fara faɗa da shirka a ban ƙasa, amma ya ce nafsi nafsi, ce inni qad da'awtu da'watan ala qaumi, nafsi nafsi, idhabu ila ghairi, idhabu ila Ibrahim. Ce ku tafi gurin Ibrahim, ni ba zan iya ba, ni da na yi addu'a akan mutane na ce rabbi la tadhar ala al-ard min al-kafirin dayyara innaka in tadharhum yudillu ibadaka wala yalidu illa fajiran kafara. Nace ne addu'a halakar da kowa, yau kuma ni zan koma roki Allah, ba zan iya ba, ku je gurin Ibrahim. Mu je gurin Ibrahim, mu ce ya Ibrahim, anta nabiyullah wa khaliluhu min ahli al-ard, ishfa lana ila rabbik. Wato kai badadin Allah ne, sannan kai wato annabin Allah ne, roƙa mana. Ya ce ba zan iya ba, ku tafi gurin Musa. Musa ya ce na yi kisan kai, ba zan iya ba, ku tafi gurin Isa. Isa ya ce ba zai iya ba.
Mu tafi. Manzo Allah ce sai su zo, sai a zo guri na. Jama'a gabaki ɗaya na filin tashin kiyama za su zo gurin Annabi Muhammadu. Dan Allah, akwai falalan da yafi wannan? Kai dan bid'a, sai kai ƙarya wa annabin Allah ka faɗi falalan shi, sai kai ƙarya. Duk fa wannan annabawan za su ce ba za su iya ba, amma annabin Allah sai ya ce sai a zo guri na. Ya ce ana zuwa guri na kuma fa an taliqu, sai in tafi, fa aqau tahta al-arshi sajidan, sai in je in faɗi a ƙarƙashin al'arshi in sujada, domin Allah yana kan al'arshin, ya daidaita a kansa. Da haka annabi Allah ce sai in faɗi in yi sujjada a ƙarƙashin al'arshi. Sai Allah ya ce ya Muhammad, qul yusma, wasal tu'da, washfa tushaffa. Faɗa ana ji, roƙi ceto a baka, roƙi duk abin da kake so a baka. Annabi Allah ya ɗago kai ya ce ummati ya rab, ummati ya. Haka annabin Allah zai sai ya kwashe al'ummansa kakakaf a filin tashin kiyama, har waɗanda wato ya kwaso al'ummansa kakkafa a cikin wuta. Duk wani al'umma Annabi Muhammadu mai imani wanda ya mutu da la ilaha, sai annabi ya kwaso shi a cikin wuta. Bayan ya gama, sai annabin Allah ya dawo ya ce ya rab, kamar yadda zuwa hadisin Anas dan Malik a cikin Bukhari, ya ce ya rab, i'idhan li fi man qala la ilaha illallah. Ya Allah, ka min izini. Annabi Allah ce ya Allah, ka min izini in ciro a cikin wuta wanda kawai shi la ilaha illallah ya ce, bayi da sallah, bayi da zakka, ba hajji, ba biyayyen iyaye, ba komi, kawai dai shi ya ce la ilaha illallah. Sai Allah ce wa izzati wa jalali wa kibriyai wa azmati la ukhrijanna minha man qala la ilaha illallah hatta ma yabqa fi an-nar illa man habasahu alquran. Allah ya ce na rantse da buwayana da jiji da kaina da girmana da isana, sai na ciro a cikin wuta duk wanda ya ce la ilaha illallah, har ma ba wanda zai rage a cikin wuta sai wanda Qur'ani ya kange shi, shine kafiri original wanda bai taɓa imani ba. Yanzu wannan falalan bata isha annabin Allah ba, sai ka masa ƙarya, dan bidiya, sai ka masa ƙarya. Allah ya wanke jinsa, ya wanke hankalinsa. Wa ma sahibukum bi majnun. Allah ya ce wannan abokin kun wanda kuke zaune da shi gari ɗaya ba ma mahaukaci ba ne. Allah ya wanke hankalinsa. Wan najmi idha hawa ma dhalla sahibukum wa ma gawa wa ma yantiqu anil hawa in huwa illa wahyi. Allah ya ce wannan fa abokin kun ma dhalla, bai bata ba. Allah ya wanke annabin Allah, bai bata ba, bai halaka ba. Kuma Allah ya wanke maganarsa, ya wanke tunaninsa, cewa ma yantiqu anil hawa, baya faɗan son zuciyansa. Allah ya ce nun wal qalami wa ma yasturun ma anta bi ni'mati rabbika bi majnun wa innaka la ala khuluqin azim wa inna laka la ajran ghayra mamnun. Allah ya wanke wato halayyan annabin Allah, wa innaka la ala khuluqin azim. Wa'annan duk bas isa falala ba, yan iska, sai kun je kun karo mana ƙarairayi cikin addinin mu, sai kun kwaso mana irin abin da Kirista suka yi, suka ɓata littafin su, sai a kwaso maka ƙaryan banza a dangana shi da annabi, in kuma ka musa a ce kai makareci ne. Abin da fa Sheikh Muhammad Nasir da Albani suka ringa da yan bid'an duniya kenan. Za a kwaso hadisi na falala na ƙarya akan falalan annabi, Albani sai ya zo ce na ƙarya ne, wanda gabanin zuwan Albani shekara 700 an samu fa malami da ya ce wannan hadisin na ƙarya ne. Amma gaban ce ai maƙiyin annabi ne, duk wani hadisi da ke bayani akan falalan annabi he ya karyata. Ba haka ba ne. Duk wata ƙarya da aka zo ana riyawa cewa falalan annabi, shi muke karyatawa. Mu annabinmu kaskanci ne ka ce sai ka yi ƙarya ka faɗi falalansa, kaskanci ne. Annabinmu falalansa tana nan fal a Qur'ani. Wa kana fadlullahi alayka azima, wa kana fadlullahi alayka azima. Falalan Allah akan ka tana nan mai girma, ba sai ka yi ƙarya ba. Ba irin falalan da annabin Allah bai ba, Allah bai ba wa annabinsa ba. Allah ya ba shi mu'ujizozi masu yawa wanda bai ba wa wasu annabawa a bayansa ba. Allah ya sanya shine shugaban manzanni da annabawa. Annabin Allah shine za a bashi liwa'ul hamd, tuta ta godiya ranar tashin kiyama. Annabin Allah shine wanda zai fara zuwa ya kwankwasa kofan aljanna, kuma wa shine za a fara buɗe wa aljanna, kamar yadda zo a cikin Muslim ya ce ati babal jannati fa astaftihu, zan je ƙofar aljanna sai in nemi a buɗe ta in kwankwasa. Sai mai gadin aljanna ya ce waye wannan? Sai in ce ana Muhammadu, ni ne Muhammadu. Annabi Allah ya ce, sai mala'ikan ya ce masa kai kadai aka umarce ni in buɗe masa, ba umarce ni in buɗe wani bayan ka ba. Yanzu duk irin wannan falalan bata isa annabin Allah ba. Yan bidiya ya kun kwaso mana ƙarya da hayaniya, irin abin da ya ɓata littafin Yahudu da Nasara shi kuke. In dai haka ne, to mu zauna mu ce kawai kowa ma ya kirkiro annabi falala, a ce a yi ta ƙarya kawai a ta kirkiro masa falala. Kaga addinin mu ya ɓaci kenan.
Ƙarshe ma mu ce ƙarshe shi Allah ne. Kaga shikenan mun koma Kiristoci, wanda abin da annabin Allah ya hani, kamar yadda zuwa cikin Bukhari Musa ya ce: "La tuquruni kama udriya Isa ibn Maryam, innama ana abdullahi wa rasuluhu." Kada ku yabe ni ku shige iyaka gurin yabona kamar yadda aka yi wa Annabi Isa dan Maryam. Iyaka ni bawan Allah ne kuma annabin wato Allah ne. Wani ya zo yake cewa annabin Allah: "Insha Allah wa shi tan Allah ya so kuma kai ma ka so." Annabi Allah ce: "Aj'altani lillahi niddan? Yanzu zaka sanya ni in zama kishiya wa Allah?" Kul insha Allah, ka ce Allah ya so. Annabin Allah ya zo, wata baiwa tana yaban, suna cewa ga cikin ga mu tare da annabin da ya alamu ma fi gadi, ya san abin da za a yi gobe. Ba ce la ya alamu ma fil gadi illa Allah, ba wani wanda ya san abin da za a yi gobe sai Allah. To irin wannan dama kirkiro falalan ƙaryan ne a ta kuzuzutawa ana ƙarerayi, daga nan kuma taraf sai ka ji an ce ai shi Allah ne. Wanda hanyar da suka kama kenan. Na rantse da Allah, duk wani kauce-kauce da ɗan biɗa zai maka, ba yana maganan jahilan cikin su wanda misali su asalan kawai ana jan su ne a tafi maulidi, a je a zaga gari, a yi iskanci, a haɗu da 'yan mata, ba su nake nufi ba. Ina nufin su asalin jajayen manya-manyan gwarazan ciki. Wallahi da yawansu bai sai da annabin Allah mutum ba ne. Da yawansu ba sai da annabin Allah mutum ba ne. Da yawansu a tunaninsu Allah ne. Shi za ka ji sun an ce annabin Allah mutum ne, ga suna musifa, suna cewa duk wanda ya ce annabin Allah mutum ne kafiri ne. To mun ji ba mutum ba ne, menene shi? Na san dai kuma ku kana shan giyan wake ba za ka ce shi dabba ba ne. Dan kana ce dabba ka zama arni. Duk kana shan giyan ko kana shan ba za ka ce shi aljini ba ne. To waye shi in ba mutum ba ne? To iya target din shine wato Allah ne. Duk inda za su je da shi annabin Allah, Allah ne a gurin su. Su a gurin su ba abin nan ba ne. Wannan in ka bi rubutun su in ya duk zaka samu irin wannan. To me bambancin ku da Kiristoci? Ba ku da bambanci da Kirista. Duk wanda ya ɗauki annabin Allah a matsayin Allah ko abin dogaro ko abin roƙo ko abin neman agaji ko abin, wallahi arne ne. Arne ne, bai da bambanci da Kiristoci, bai da bambanci da Kiristoci, bai da bambanci da Kiristoci. Yanzu ka duba wannan abin da aka ringa cewa na kisan wato Utubi ɗin, wanda zan zo yin zama akan shi insha Allah. Na shi wannan Azari da ya wani jagwalgwale da sunan littafi. Wallahi mutanen kunnan kun san sabila rashin tsoron Allah su sukan iya rubu zana ƙarya. Yanzu shi wannan Azarin ya rubuta a cikin littafin sa cewa wai gashi nan a cikin raudan annabin Allah, gashi nan wannan baitukan hadisin Utubi ɗin, gashi nan an rubuta a cikin raudan annabin Allah, har ma ya hasko wannan abin nan din. Na rantse da Allah ƙarya yake, babu ita, babu ita. Ni da na isa raudan annabin Allah sai da na zaga na duba ta kai, don ma in ƙara tabbatarwa, yadda na buɗo hoton littafinsa, na buɗo daidai gurin da wannan zanen yake, wanda zan insha Allah in na zo zaman zan sanya muku hoton duka guda biyu, da shi wanda ya sa na ƙaryan a littafinsa da kuma wato yin da na raudan yanzu haka yake, akan cewa ga waɗannan baitukan waƙoƙi hadisin Utubin ga sanan a rauda. Wallahi ƙarya ne, babu su, babu su. Da na je gurin sai da na ɗauko hoton raudan, ai sai da na ɗauko hoton cikin littafinsa, na zaga na je daidai gurin da ya ce akwai wannan baitukan. Wallahi ƙarya ne, babu. To dama su haka suke, ƙarya a gurin su ibada ne, addini ne. Shi yasa an sami ire-iren su a can da ana ce musu qawmu bin Karrami ko Kirami, wanda su suka ce ya halatta ma ka kirkiriya annabin Allah. Suka ce nakdhibu lahu la alayhi, ya halatta ka kirkiri ƙarya don ka fito da falalan musulunci, don ka fito ka abin nan. A cikin su ne aka samu wani wanda ake ta masa Abu Maryam, kowace sura sai ya ambata mata falala. Da aka tambaye shi sai ya ce ai ya ga mutane suna sakaci da Qur'ani ne, ya kirkira wannan falala ne don ya zabar da mutane a Qur'ani. To yanzu kai ya shek, dai hadisai da suke bayani akan falalan Alqur'ani, akan falalan karanta, ba za ka dogara da su ba, ka je ka gina ƙarya. Yanzu ku duk ayoyi da hadisai da suke bayani akan falalan annabi sai kun yi ƙarya. Daga cikin falalan annabin Allah, wato ya yi addu'a Allah ya tsage wato wata, ya tsage ta, ɗaya tana kan Uhudu, ɗaya tana bayan Uhudu. Wannan bai ishe kun ambata shi ambatan falalan shi ba. Daga cikin girma annabin Allah, Allah ya bashi mu'jizozi masu yawa. Ya sa yatsun shi a ruwa, ruwa sun bulbulo kamar yin da idan ruwa ke bulbulowa, kamar yadda zo a cikin Bukhari da Muslim. Mutum kusan 500 suka sha suka ɗibi gutsi. Ya zo hadisin Salmatu ibn al-Akwa, annabin Allah abinci ɗan kaɗan, kamar yadda ya zo a cikin Bukhari da Muslim, yace khaffat azwadul qaumi wa amlaku fa atawu an-nabiy sallallahu alaihi wasallam fi nahari iblihim fa adina lahum falaqiyahum Umar wa qala ma baqa'ukum ba'da iblikum, Ma baqa'ukum ba'da iblikum? Fa dakala ala nabi fa qala ya rasulullah, ma baqa'uhum ba'da iblihim? Fa qala nadi fi an-nas fayatuna bi fadli azwadihim, فبسط لذلك نطع فجعلوه على النطع، وقام النبي صلى الله عليه وسلم ودعا عليه وبرك، ثم دعاهم بأوئيتهم فاحتث الناس حتى فرغوا، ثم قال أشهد أن لا إله وأني رسول الله. An je gurin yaƙi, abinci ya ƙare. Suka zo su, ya rasu, za mu yanka raƙuman. Manzo Allah ce ku je ku yanka. Umar ya haɗu da su ya ce ina sauran ɗan abin da ya rage muku? Ya shiga gurin annabi Allah ce ya Rasulullah, ina ɗan abin da ya rage musu? Kowa ya ɗan taho da ɗan abin da ya rage musu, kai addu'a mana. Aka samu ɗan buzu. Wannan akwai wanda ƙwallon dabino ma yake kawo, kamar yanzu a lafazin Muslim, wanda ƙwallon dabino yake sawa aka haɗa. Annabi Allah ya tashi addu'a, kowa sai da ya cika abin guzurinsa, aka ci aka ƙoshi. Me yasa ba za ku kawo wannan ba? Ga hadisin Jabir akan abin da ya shafi Khandaq, ga hadisin Abdullahi bin Atiq wanda yana cikin Sahihul Bukhari, faɗowa ya karye kafansa a lokacin da ya je muhimman da annabin Allah ya sashi na kashe wato ka abu na wato Abu Rafi'in al-Yahudi. Kafan shi ya karye, annabin Allah yana kama yana addu'a, kafan ta miƙe miƙe. Wannan duk ba su isa annabin Allah falala ba, sai kun kirkira masa ƙarya da yana da kula anannu ne. Ba ku jin tsoron Allah, ba ku jin kunyan ƙarya, ba ku jin kunyan mabiyanku. Wanda annabin Allah ya ce duk wanda man kadhaba alayya muta'ammidan falyalijin nara, wata riwaya man kadhaba alayya muta'ammidan falyatabawwa maq'adahu minan nar. Duk wanda ya mun ƙarya da gangan irin nasu wannan bi da maza ce ya nemi gurin dan wuta ne, ya nemi gurin zaman sa a wuta. Duk wanda ya mun ƙarya da gangan ya nemi gurin zaman sa a wuta. To irin wannan sabiya da tsiya, hadisi zai zo ingantacce su kore shi in bai dace da son zuciyarsu ba. Ribabben hadisi, maudu'in hadisi, su yi ƙoƙarin tada shi idan ya dace da son zuciyarsu. Allah ya rufa mana asiri, Allah ya sa sunna tabbatacciya da Qur'ani akan fahimtar salaf su wadatar da mu. Kamar yadda na faɗa a farkon magana na, ƴan uwa da muke karatu da su na ɗaliban ilimi, ai haƙuri, wallahi abubuwa sun mun yawa ƙwarai da gaske, amma dai insha Allah ina ga na fi kusan mu dawo karatu. Wallahi na fi kusan mu dawo, saboda da akwai ƴan uwa masu himma wanda duk sati sukan bani karatu sau biyu, wanda ina farin ciki da hakan sosai. To wallahi akwai abubuwan da suka riƙe ni, amma dai insha Allah idan mun samu dama, bi iznillah, ina muku albishir za mu ci gaba. Karatu ne wanda ba za a tsayar da shi ba iya rayuwar mu, insha Allah za mu ci gaba. Abin da muka faɗa daidai Allah ba mu ladan shi, abin da kuskure Allah gafarta. Dan conclusion shine ba a dawo annabi da rana ba, wannan ƙarya ne. Ba annabi Muhammadu ba a taɓa samun wani annabi da aka dawo masa rana ba, a samu ba. Amma dai an samu annabin da ya roki Allah ya tsare masa rana take faɗuwa, wannan an same shi. Na ce kamar yadda ya zo a sahifa ta Hammam bin Munabbih, hadisi Abi Hurairah wanda yana cikin Bukhari da Muslim, wannan na ce tabbataccen abu ne. Amma cewa bayan ta faɗi a dawo da ita, ba a taɓa samu a tarihin duniya ba. Duk wanda ya faɗa haka mola ne, wato da molan ya faɗa, ya sha kuninsa ne, ya ci ɗumamensa, ya fito ya faɗi wannan hayaniyan wanda kowa zai iya faɗanta. Ko da an samu wasu littafan hadisai sun kawo kamar irin Mustadrakul Hakim, irin su Tabarani da makamantansu, hadisi ne maudu'i. Mafiya yawan a'imma wato suka ce hadisi ne wanda ya kasance an shigo da shi, bai da asali kwata-kwata addinin mu na musulunci. Allah ya sa mu dace. Subhanakallahumma wa bihamdika.